Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tare da jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan yammaci kuma aka shirya gabatar da wata takaitacciyar walima, ɗalibai da mahalarta wannan majalisi da shi Profesa Mansur Isa Yalwa yake gabatar da waɗannan darussa suka jagoranci shirya wannan walimar a munasabar wannan matsayi da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi kuma ya kai shi. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki tare da ƙara addu'o'i Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan matsayi ya zamo ƙarin amfanuwa ne ga addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Akwai abubuwa da muka shirya kamar haka a munasabar wannan walima ɗin insha Allah na 'yan takaitattun jawabai. Kuma za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda, saboda yadda muka yi cewar jawaban da za a gabatar su shiga cikin tsarin karatu ko darasi da shi malam yake gabatarwa. Don haka insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen lazimtar lokaci. Wanda za mu fara gabatarwa shine limamin wannan masallaci na Anas bin Malik, jagora, sannan kuma wanda yake matsayin mento ga shi Profesa Mansur Isa Yalwa, ba kowa bane face shi Barista Al-Mustapha Sulaiman Hassan. Shine za mu fara gabatarwa domin ya zo ya yi mana kalmomi. Cikin kalmominsa, duk da 'yan takaitattun mintoci ne, ba su wuce mintoci 5 ba, amma dai muna sa ran cewa cikin binnan jawaban nasa za mu ji takaitattun bayanai akan wannan majalisi namu mai albarka na Anas bin Malik da kuma gudunmawar da shi Profesa ya yi ta bayarwa har zuwa wannan lokaci. Na'am.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmin. Da farko dai, duk da an ba da takaitaccen lokaci, za mu fara gabatar da godiya ma Ubangiji Allah tabaraka ta'ala da ya kawo wannan majalisi wannan rana da karatun da aka yi mana yanzu, da kuma nuna farin cikinmu ga shi malam da Ubangiji Allah ya masa ɗaukaka, ɗaukaka masu yawa cikin lokaci ƙanƙani, kuma wanda yake wannan yaddan Allah ne, wannan falala ne daga Ubangiji, yakan ba da wanda ya so, kuma wannan nakan ce sakamakon biyayya ne. Kullum na faɗa a baya lokacin da ya samu ya zama esquire, muka ba da tarihin yadda aka yi, sannan kuma ga shehu ya zama professor. Professor nan kuma, sorry, ko ina mutum ya zama professor a kowace university, ba shakka abin alfaharin don ai ta isa ta bayar ne shi yasa ta bayar. Amma ni ina alfahari da Bayero University Kano. Dole ne in yi alfahari da ita, makaranta ta kenan. Ina alfahari da ita saboda sani na da ita, ban san sauran jami'o'i ba. University ce wacce take kan da ka san, wato ina so ba wai kan da ka san Oxford University na London wajen ka'ida. In suka ce kai kaza ne, to wallahi insha Allah kai kaza ne. Ko a ina a duniya za ka yi defending din wannan saboda ka'idan da suke da shi, kuma ni na san wannan. Alhamdulillahi, akwai Professor Salisu Shehu, junior na ne a lokacin da muka Arabic Teachers College Gombe, na gabansa shekara 2, har ya zuwa gobe na bani wannan martaba. Ga Professor yaro na Babaji wanda yake ABU, har gobe na bani wannan daraja. Ga kuma yau Allah ba mu Professor Mansur Isa Yalwa, wanda yake waɗannan darajojin duke ba mu, amma ba akan mun kai ko ina ba, amma akan shekaru da muka yi gaba da su. Ina fata ana gane wannan. Shi Professor Mansur Isa Yalwa, ba dan faɗi shekaru ba balle in yi kuskure, amma matashin karatu inda muka fara haɗuwa na san Professor tun da gurin kuma mahaifinsa, da kuma hidima da wannan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take wa al'umma har ya zuwa yau, musamman sashen zamuka ce don an rarrabu da an yace sashen Kaduna, ko zan ce sashen Gwallaga, kamar Aboci kenan.
Abin da nake faɗan wannan ba wai alfahari ba ne. Sassan nan guda biyu an dubi sashin tsarin karatu. Gaskiya wasu sun yadda sun ƙi yadda su yi karatu, sai ba sai aka koma a baya aka takure kanka guri kuɗa karatu ko kullum faɗi ke, to sai ya zamanto karatunka kullum a inda aka yi da can ne irin namu tsohon karatu ne wanda shine muke bisa gobe an ko ahlarin ka kamar mu yi jiman kamar ahlarin mu yi gata ma mu yi ahlari, ba za da mu wuce ahlarin nan ba, mu dan ƙara gaba wataƙila mu je Izziya. To wannan karatun mu na zaure kenan har yanzu kuma akai irinsa muke. Amma waɗannan sun yi karatu, sun shiga ko ina fannoni sun yi karatu, sannan kuma Allah bin ya tara musu duniya ma ta shaida sun yi karatu. Wannan professor da aka bayar ba wai a banza ba ne, kamar nake daɗa jaddada muku. Karatu tarihinsa a taƙaice, lokacin da zai zo ta yi Bayero University Kano, ya tafi Bayero University Kano law ya fara, ya yi shekara ɗaya, biyu, kai har uku. Sai Allah ya taimake shi kuma wajen karatun Qur'ani ya zama shugaba a ciki, kusan dan ce karin ce ma na ɗaya. Ya samu aka ce to Madina ma suna son sa, ya je can ya je karatu, ya karanta shari'a, ya karanta Qur'ani, ya karanta ya yi komi dai. Sai mu kuma muka zo, Barista Garba Hassan na cikin kwamitin da muka aka yi, mun zo mun zauna muka ce a'a, ya yi shekara ɗaya, biyu, uku, saura huɗu ko biyar, da yake lokacin mun yi part part ne, part 1, part 2, muka zuwa part 4. So kuma na san lokacin suna jin har akwai part 5 din ko ba part 5 ba, suna ce level 5 ko wataƙila na jin akwai level 5 din a wannan lokacin. Ya yi 1, 2, 3, kuma duk abin da za a yi na law a lokacin a riga an kai 3 din da sauran wasu abubuwa da kai ribiji da sauran wasu abubuwa da wadda su shigo kaɗan kaɗan wanda ba zai sa basics da ka samu 1, 2, 3 din abin nan ba. A to ya za a yi ka bar 1, 2, 3 law kuma a Nigeria medicine law ana faɗa ana ba da labari su ko ba haka ba ne? Competition ne a wancan lokacin ma. So amma kuma wani da bari kuma ya tafi abin da sai muka ce a mu muka yanke hukuncin gaskiya ya ƙarasa tukun kafin ya tafi karatunsa a Madina. Da ƙarshe aka dai yadda cewar hakan, amma mahaifinsa ya overruling ɗinmu gaba ɗaya, ya ce shi ya fi son ya tafi karatu a Madina ɗin, sai bi na mahaifinsa. Haka yana ji yana gani ya bar BUK, ya bar law ɗin shekara ukun da ake kowa ke aka ce na law, yana jin haka yake yi lokacin, amma ya bari ya tafi Madina. Ya je karatu a Madina, ya dawo ya ce da yana da abin da duk zai yi a can a riƙe shi, ya yadda ba, ya sake dawowa ya ci gaba da makaratu a nan. Ya zo tafi Malaysia ya yi master, zai PhD, ya dawo nan ana ci gaba da karatu. Su malam DC suna cikin manyan malaman mu da suka yi mana karatu, sun sani da shauransu. Sannan kuma da ƙarshe dai gashi nan, in shi yasa fara da maganar biyayya, in kai biyayya Allah sai biya maka bukatarka. Da ya dawo bayan ya yi biyayyan, karatu mu na tafiya bai taɓa canja ko a samu canji. Sannan kuma ya zamo ya samu esquire ɗin, ya tafi law school ya shekara guda ya ci duka ɗaya. Kowa ya san wanda ya law ya san law school, duka ɗaya ya ci. Ya zama muka zo muka yi ta farin ciki a lokacin. Sannan kuma aka zo ya koma, tun ba yau ba na san ya kusan shekara 3 zuwa 4 yana associate professor. Ba ma ce masa professor din kawai sai muna ce doctor, doctor, doctor. Don ba zan manta ba, na dan yi wani dan jawabi kaɗan, wani ya rubuta ya ce doctor, ba ni ce ba ya zan professor kuma sai ana ce doctor. Ni ban cika irin abubuwan ku na cikin takardar nan ba, na wannan waya abin me wayan kun nan, amma na sai da reacting. Wani ya ce haka za ce haka ne ya kamata in mutum ya zama kaza a bashi abin sa, abin da Allah ya bashi. To yanzu professor ne, professor na kuma biyu da ta bashi. Ni dai a guri na biyu a guri na tana daga cikin kana ce Oxford University irin na London, saboda suna tsatsauran ra'ayi kafin su baka abu wallahi sai in sun baka da gaske ne. Ina respecting su har gobe akai. Bani bakin cikin wani ya je biyu ke karatu ko me zai karanta, in ka san baka shirya ba karka je, wallahi za su kore ko kai dan professor ko kai dan VC ne, za su kore ka in baka yi daidai ba. To wannan biyu ke suna da wannan tsari, gashi ya zama professor kuma su suka bashi. Don haka muka ce muna farin ciki, muna godiya ma Ubangiji, namu ya samu. Kuma muna wannan majalisi tana alfahari professor yana koyar da ta karatu. In a lahirancen ne dama aka mai da addini baya-baya, amma a duniyancen professor.
Khairul kalam ma qalla wa dal li'anna al-kalam fi ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubangiji Allah ya tsawonta kwanan ka malam, Allah ya ƙara maka darajar ɗaukaka da sun Professor Disina. Don wannan abin da kake kai ma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya gwada mana ran da zaka zama professor kai ma. Allah ya kawo mu lokacin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda aka nemi na yi jawabi, jawabi na zan yi na godiya da kuma fatan alkhairi da murna a matsayi na aboki ko kuma ɗaya daga cikin abokan shi Professor Mansur Isa Yelwa, wanda Allah masarki ya mar ni'imomi masu tarin yawa, ni'imomi a ɓangarori daban-daban, a ɓangarorin ilimi na addini, ilimi na ƙur'ani, ilimi na shari'a, da kuma ilimi na zamani na boko. To tabbas ina nuna farin cikin mu da godiya da Allah masarki ya ba wannan aboki namu kaiwa wayannan matakaiya na darajoji da ɗan adam yake iya ketawa, a mataki irin na ilimi na shi kansa na da kuma mataki ilimi na zamani. Babban abin farin ciki da ni na tsaya a wannan guri, abokinsa ne daga cikin abokai wanda suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina, wanda muka zauna tare muka yi karatu na addini a jami'a ta musulunci ta Madina, wanda yake ina iya tuna da wannan lokaci, lokacin da ya je yana ishirwar ya yi law, kamar yadda shi malamin mai zai tashi a matsayin sa na lawyer, ya tasirinsu da almajirinsu ne a harkar wannan gurin, ya tasiri na so ya yi law, don ya yi law a nan, legal diploma, ya fara a UK, ya samu jami'ar musulunci ta Madina. To lokacin ya je yake nema ya ajjala karatunsa, wata ma'ana ya yi defer ne ake cewa. To ina daga ciwon da muka yi gwagwagwa da shi akan sai ya bar wannan karatun ya zo ya ƙara law tukuna ya je Madina. To a lokacin na ce ina daga ciwon da muke shawara da shi sosai, saboda shari'a muke dukan mu tare. Muna kulliyar shari'a, wanda sauran abokanmu kamar DC ne yana kulliyatul hadis. To kusan muna haɗe kuma kusan muna wahida guda ɗaya. To mun yi ta gwagwagwa da shi akan sai ya yi deferring. To a wannan lokaci har muka fara da manya irin su Dr. Jalo, su Dr. Birnin Kudu, wanda shawarar cewa ya jinkita karatunsa ya zo ya ƙara satin da ina ga yana fatiri ne a nan BUK, ya koma Madina. Muka ce to ga abin da yake hannu, muna ganin ƙololuwar ɗalibin ilimin ya je jami'a Islamiyya da ya ƙure ko? Shi ne muka ce to wannan har ma lokacin ne su da muka zazzagi law ɗin, muka zazzagi boko ni da Malam Abubakar Mukhtar, muka zazzagi law ɗin, muka zazzagi, muka ce ya bari. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu dai manyan mu suka shawo kansa. Ya yadda. To shi ga abin da yake so ya cima ɗin ya cima, ko ba haka ba? Yanzu na sa malam yana magana, ya je ya mara kwab ɗaya ɗin, kamar yadda malam ya faɗa, ya je wannan burin ya zama lauyan, ya je ya zama. Sannan sai Allah ma ni'imar kuma bayan waɗannan ni'imar karantarwar da yake yi. Na'am. Harkar academic ya ƙure ta. Harkar academician ya ƙure ta. Ka zama professor a jami'a ba shi kenan ba? Akwai wani matsayi kuma? To ga kuma ɓangaren karantarwa, Allah ya man nasibi na ana gane karatunsa, duk matsalar da ya sa gaba zai sai ya mata tatas da izinin Allah masarki. Da haka nan in ya zo ɓangaren wa'azi ne, ya iya wa'azi har zai sa mutum kuka. Akwai waɗannan abubuwa ɗin. Haka ɓangaren karantarwa, tahlilin matsaloli, ba da fa'ida, to duk wanne ni'ima ne da baiwa da Allah yake wa ɗan adam. To a taƙaice, a matsayina na ɗaya daga cikin abokai wanda muka yi karatu a jami'a guda ɗaya, muna farin ciki irin wanda ya fito a jami'ar mu ya samu irin wannan daraja. To gaskiya mun gode wa Allah mai sarki. Muna falala, muna neman wannan falala da Allah ya bashi. Muna fatan Allah mai sarki Ya albarkace shi, albarkaci rayuwarsa da zuriyarsa da iyayensa. Allah ji kansu, ya gafarta musu da iyayensu da sauran zuriyarsa gaba ɗaya. Sala kuma amfani da ake da shi, Allah mana sarki ya kai mar a cikin mizan na hasanat nasa. Allah masarki ya bahi lafiya, ya kiyaye mana shi, ya zama to a ci gaba da fa'idantuwa da shi, musamman wafa'i da yawa wannan gurin. Na ji daɗin da mutanen wannan masallaci suka ce an shirya mar ƙwarƙwarar walima na farin ciki, saboda wannan masallaci nan ne mun ɗalaƙin karantarwar Professor Mansur Isa Yelwa. To Allah masarki ya saka masa alkhairi, Allah ya kai lada fi mizan hasanat nasa, su kuma Allah wanda suke saka masa alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Sha'ya'u Yusha Abu Zainab, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi da ka gabatar. Tsakani da Allah, majalisin Anas bin Malik akwai mutane a matakai daban-daban, makusanta waɗanda suke ta shirin gabatar da irin wannan walimar wa shi Profesa Mansur Isa Yelwa, saboda wannan matsayi da Allah maɗaukakin sarki ya kai shi. Amma na ji daɗi matuƙa da gaske da ya zamo Anas bin Malik su ne suka fara yi, sun riga kowa. Wannan gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Wannan ƙaunar da kuka nuna, muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya ƙaunace ku. Gabanin mu gabatar da shi Profesa, wanda shine zai yi jawabi na godiya da jawabin rufewa, akwai malaminmu da muka tsara cikin abubuwan da za a gabatar, zai gabatar da 'yan kalmomi a madadin malamanmu kuma a madadin waɗanda suke iyaye a gare mu, shine Malam Ahmad Ibrahim Bauchi, wanda aka fi sani da Malam Ahmad Tijjani, wanda yake unguwar Jaki. To amma kasancewar mun yi magana da shi, bai Allah bai sa ya iso ba, amma dai yana hanya. Ya ce ya wakilta Dr. Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ya yi waɗannan kalmomin a madadinsa. Don haka za mu gabatar da Dr. Uthman don ya wakilci malaminmu. Ni dai uba ne a gare ni shi dakta, amma dai ban sani ba yau zai hau kujeran uba kenan ga Professor Mansur Isa Yelwa. Haka Dr. Giyaɗe, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum. Duk alherin da muka samu shi yayi mana, in sharri ya same mu daga gare mu ne. Yau rana ce ta farin ciki wanda muke taya yayanmu, malaminmu, Yaya Mansur, domin ni yayana ne, sannan kuma malamina ne, saboda na zauna a teburin musabakar Alkur'ani izu 60 da tafsiri, shi kuma yana alkali. Kaga malamina ne dole da ita mun danja ba tausayi. Wato gaskiya na ji daɗi da aka wakilta ni a wannan kujera ta malamina Kala Ahmad Tijjani. Malaminmu ne duka, kuma uba ne gare mu, dattijan arziki. Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana da aiki na gari. A Profesa Esquire, Allah maɗaukaki ya masa baiwa da yawa. Ni ina ganin in ka ce duk abin da yake so shi Allah yake masa, ba kai karya ba. Dan duk abin da yake so, in yace yana son kaza, sai kaga Allah ya yi masa shi. Wannan ba karamar baiwa ba ce. Ina wasu ke son abu ba su samu ba. Lokacin da yake Qur'ani yake so, sai da Allah ya kai shi mataki na ƙarshe, sai da ya wakilci Najeriya a ƙasar Saudi Arabia. Kaga ƙarshen dai abin da zaka samu kenan a wannan layi. Da ya dawo ya ce boko yake so, ya kama gane bokon nan, yana bokon nan, yana bokon nan, sai Ubangiji ta'ala nuna masa wata hanya da tafi bokon. Da bai gane ba, amma sai Allah ya gane da shi da taimakon su Malam Shaya'u. Allah maɗaukake shi can ɗin ya je ya samo iya abin da ake samu.
Ƙarshen abin da ake samu a layin sai da ya samu. Kaga ƙarshen dai mai koyarwa, ƙarshen abin da yake so shi ne zama professor. To gashi ya zama. In dai aka ce ma wannan malami a jami'a, shi dama tuntuni ba abin da yake sha'awa irin lecturer, ya zama lecturer da lecturing kawai, kullum magana sa kenan. In an tura shi alƙali ya ce a'a, an tura shi da duk sai ce baka a'a, shi kawai lecturing. To lecturing din ya je ƙarshe professor ne. Wancan bokon da yake hari da Allah maɗaukake canza masa wata hanya, ya sake koma ta kuma ya achievement ɗin abin da yake so yi. Da ya so aure ma Allah ya ba shi huɗu. To kaga me yake da abinci? Kaga duk abin da yake so Allah yana masa. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi mai yawa wannan yana daga cikin wato kyawawan manufa da mutum yake da su, daga cikin abin da zaka samu taimakon Allah subhanahu wataala, ya zama kana da kyakkyawar manufa da manufar taimakon wato amfanar da al'umma. In za ku tuna shekarun da ya ɗiba a wannan masallacin yana karantar da mutane, za ku gane cewa irin juhudin da mutum yake yi, yake hidimta wa addinin Allah tabaraka wa ta'ala, to irin yadda Allah maɗaukaki shi ma yake shiga lamarinsa kenan. Kai ma in kana so Allah maɗaukaki shiga lamarinka, to ka shiga lamarin mutane. In kana shiga lamarin mutane, kana damuwa da amfanin mutane da amfanar da mutane, to kai ma duk abin da kake so Allah maɗaukaki zai maka. Allah maɗaukaki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Dukkan karatuttukan da yake yi da da'awa da dukkan abin da yake na alkhairi, muna roƙon Allah maɗaukaki ya sanya masa a cikin mizanin ayyukan lada. Bukatunsa na alkhairi duka Allah biya masa. Wannan masallaci kun yi mana riga malam masallaci. Dan gaskiya sai da Malam Umar dan Maliki yayi wata magana sai na gano kuskuren da na yi. A matsayina da suka naɗa ni a matsayin jagoran khirrijin jami'ar musulunci ta Madina 'yan Bauchi, da ya kamata a ce ƙungiyar ɗalibai 'yan Madina su fara wannan walimar, amma kun mana riga malam masallaci, amma ba mu makara ba. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah ta'ala ba tare da wani ɓata lokaci ba, yanzu za mu gabatar da shi profesa ya zo ya ɗan yi 'yan kalmomi sai a rufe wannan zaman insha Allah ta'ala. Don haka profesa, muna gayyatar ka ka gabato saboda 'yan kalmomin da za ka yi, sannan idan ka yi kalmomi sai a rufe zamar kamar yadda aka saba. Muna ƙara godiya ga 'yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ƙaunar da ake nunawa wa juna da ƙaunar da ake nunawa wa shi profesa, muna fatar Allah Ubangiji ya ƙaunace ku, Allah Ubangiji ya haɗa mu a aljannar Firdausi gaba ɗaya. Profesa, bismillah.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma sa'an nan ina godiya ga dukkan 'yan uwa da abokai da kuma musamman jagorori da 'yan uwa a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan Bauchi, wanda suka zama su ne na farko wajen shirya wannan zama wanda suka sa wa suna walima, domin taya mu murna akan wannan dama da Allah maɗaukin sarki ya ba mu ta hawa wannan ɗan mataki. Ina godiya ƙwarai da gaske. Duk wanda bai gode wa mutane ba, ba mai godiyar Allah ba ne. Ni a ganina ni ne zan gode muku. Wannan masallaci ya ba da gudumawa mai tsoka wajen mai da ni dukkan abin da na zama. Mun fara karantarwa a wannan masallaci wanda asalin tushensa a wurina masallacin Gwallaga ne tsoho, Wanda a cikinsa muka fara karantar da ɗaliban haddar Alƙur'ani. Daga baya aka mai da wurin makaranta, sai aka gina wannan masallacin. Haka ina ɗaukawa tarihin wannan masallacin ya ɗauko, ya samo asali ne tun daga wancan lokacin. Wannan makaranta kuwa da kuma wadda ta zo ta dawo wannan masallacin, hakika sun yi gudumawa mai tsoka wajen samun karsashi da kuma hoɓɓasa a kan ƙoƙarin neman ilimi da kuma gwagwarmaya ta rayuwa a kowane ɓangare. Don haka yadda kuke gode mun, nima ina gode muku, ina kuma roƙon Allah ya gode muku. Allah kuwa shine mafificin masu godiya. To, wannan dama da ake kira wannan lakabi, lakabi ne kawai ni a wurina na profesa, amma ni wallahi ina ji cewa yanzu na fara karatu, kuma ina ji da gaske, ba ina faɗa kawai wai don wani tawalu'u ba ne. Tsakanina da Allah nake ji yadda duk wani ɗaya daga cikinku yake jin sha'awa da karsashi akan ya ci gaba da karatu, haka nake ji cewa na riga shi jin cewa yanzu ne lokacin da zan fara karatu, musamman kuma karatun addini. Ba abin da yake ban sha'awa a duniya kamar in ga cewa ina bincike, ina ƙara samun wayewar kai akan fahimtar abubuwa na addini, da kuma har Allah ya sa nima in gaya wa wani. Bana da wani hobi yanzu a rayuwata da ya wuce mun wannan, kuma bana tsammani ina da wani primary assignment ni yanzu da ya rage mun a duniya sama da koyon karatu da kuma karantarwa. Saboda haka bana taɓa jin cewa wannan lakabi ya sa na kai wato gaci akan abin da na sa a gaba. Ina fata dai kawai ya zama ƙarin allura ne akan in ci gaba har Allah Ubangiji ya sa mu kai gacin. Amma da ni da ku duka muna hanya ɗaya ce ta ƙoƙarin neman ilimi da kuma karantar da shi. Allah Ubangiji kuma ya amfanar da mu da abin da muke koyo da abin da muke koyarwa. Sa'annan kuma wannan walima da yanzu aka shirya, ni da yake an yi min kamar ba zata ne, jiya ne shi Musa ya kira ni yake a bayan mun tashi a karatu na Gwallaga yake sanar da ni. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Duk sauran waɗanda kamar yadda Dr. Uthman yake cewa su ma da suna da shirin za su yi wani, ina bin ku bashi. To amma gaskiya akwai kuma walimar da daga baya ni ma zan yi da kaina. Ina tuna lokacin da na dawo daga PhD daga Malaysia, akwai wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, ya yi a lokacin akan shi zai ɗauki nauyi in shirya walima. Nake ce mishi ya ɗan jira tukunna. Sannan kuma waɗansu da yawa daga cikin 'yan uwa ko abokai sun yi irin wannan hoɓɓasar. To amma yanzu ina godiya da duk waɗanda kuka shirya, ni kuma in Allah ya so akwai lokacin da zan gayyace ku, wadda wannan kuma ni da kaina ne zan yi insha Allah. Ina da shirin in Allah maɗaukin sarki ya sa za mu yi walima, sannan kuma za mu yi tare da tattara dukan rubuce-rubuce da na yi, sai in tara su, sai ya zama za a yi hadda ƙaddamar da su in Allah ya so. To amma ba zan iya cewa yaushe ba ne daidai lokacin, tunda yanzu akwai waɗansu abubuwan da muka sa a gaba sai mun gama su insha Allah. Don haka ina godiya a madadin kaina da iyalaina da sauran abokai da kuma dukan waɗanda suka samu halarta a wannan majalisi a yau. Allah Ubangiji ya saka muku gaba ɗaya da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta duniya da lahira. Sannan Allah Ubangiji ya sa shaidar da za mu samu a wurinsa ta lahira ta fi kowace shaida da muka samu a nan duniya. Abinda duk ya zama a nan duniya ne ya ƙare bai yi amfani a lahira ba, ya zama aikin banza. Amma muna fata Allah Ubangiji ya karɓi abin da muke yi, kurakuranmu waɗanda sun fi yawa akan daidai ɗinmu, su kuma muna roƙon Allah ya ji kanmu ya gafarta mana.
Na gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.